Za mu fara da Zimbabwe, inda shugaba Emmerson Mnangagwa ya gargaɗin cewa zai fitattaki 'yan hamayyansa, yayin da ƙungiyoyin fafutuka suka bayyana cewa an kama mambobinsu da dama. A Najeriya, an rufe wasu ɓangare na gadon nan ta Third Mainland Bridge domin gyara, lamarin da ke ƙara haddasa cunkoso a kan tituna. Shugaban hukumar zaɓe na ƙasar Ivory Coast ya bayyana cewa akalla sabbin masu zaɓe 900,000 ne suka yi rajista domin kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa a wannan shekara. Idan muka leƙa Afirka ta Kudu, masu wanke zinare sun ce sun ji mamakin yadda dokar zama a gida ta buɗe musu kasuwa saboda danƙon soyayya da ke ƙaruwa tsakanin ma'aurata. A ƙarshe kuma sai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda tashin farashin dala ya janyo hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar,